Kaga wani mahaukaci da Allah. Na rantsi da gidan Allah. Kai, amma ba su da hankali irin wannan wallahi.
Kowai kowa tuƙin ganganci a gari.
Ai ko wallahi daga ganganci. Na rantsi da gidan Allah daga 'ya'yan manya. Ba komai.
Ciwon so ne, ciwon so ne ke damuna, ciwon so ne, ni ciwon so ke damuna.
Ciwon so ne, ciwon so ne ke damuna.
A tafi da kyau, a kula da kyau. Aure magani madarar kaɗan ma.
Salamu alaikum.
Wa ga mu kana musallama anan. Wa ga mu kana musallama anan ya samari.
Wato abin da yake tafi da mu.
Dakata, na sabu da ke tafi da ku. Akan wani tauraron Abdullah, ko ba shi bane. In kuka yi sake, sai zo ya gama da ku. Sai zo masa tauraro, aure lashe da kowa ya san shi. Me kuke so a masa?
Boka, dama abin da ya kama gurin ka kenan. So nake a ce duk wani mai ƙaunarsa ya rabu da shi. Duk wani wanda ya ji yana son sa ya rabu da shi. Musamman ma mahaifiyarsa, ko da ita ce ta ji ta tsane shi ba ta son sa.
To amma akwai sharaɗa.
Na amince.
Za ba ka magani. Ka magani. Za ka saka masa a ruwa. Amma duk wanda ya sha wannan ruwa ba shi ba, ta kada farin ciki a rayuwa har abada kayanki.
Shi ne ma zai sha, boka.
To gashi nan.
Me za a bada to?
Ba komai. Mu maganinmu sai aiki yayi za a biya kuɗi. Za a turo aljani murkudu za zo ya karɓa. Ku tashi ku tafi da gudu.
Ciwon Ciwon so ne, ciwon so ne ke damuna. Ciwon so ne, ni ciwon so ke damuna.
Ciwon so ne, ciwon so ne ke damuna. Ciwon so ne, ni ma ciwon ne ke damuna.
Amma fa ni abin ya ban mamaki wallahi. Ka san lokacin da mai mashin ɗin nan dama ni ana gama ba wallahi a samu kuɗin nan ba na yake.
Abokina, kai ma ka sani wallahi na tunanin so kaga dan mashin nan anan kusa ya mun dan tsalle a na tunanin ko su faɗi nan tunda kaga lafiya da mun kai.
Eh, ni ma na yi tunanin hakan, amma ka san kuma ga gaba yara ma ban tuna irin a ɗan yi tunanin ko a ɗan yi cigiya haka.
Wallahi ba mu ji, Allah ya kiyaye.
Ka san a daidai nan na yi tsallan wannan, amma ba
Amma ban ji daɗi ba wallahi. Kai.
Gurin gaba ɗaya kaman ba yara.
Wallahi tallahi. Kai, an zo mana. Kai, Je ka gidan nan ka ce ana kiran Fadila.
Na'am. Ta.
Dan albarka. Da nake gaya ma za mu dace ba da.
Amma me yasa layin nasu ba kowa tun ɗazu muke?
Ai ka san GRA. Ai yarinyar ta kai birni. Ka'ida ce ba.
Bari mu jira dai.
Za mu ce wa ka'ida ce. Ga kaɗan manya kuma ga ka samu yar manya. Yawa ya.
Ce ba ta.
Ba ta ba.
Wace ce ta ce ba ta?
Wata mata ce fara kankara.
Fara mai ɗan jiki. Ita ce ta ce a ce ba ta nan.
Ita ce ta ce a ce ba ta.
Yarinyar nan wai yanzu fa muka ganta muka biyo ta amma kai.
Wallahi ita ce ta ce masa ba ta.
Shikenan, mun gode, je ka. Ka san dai dukkan unguwan nan da ita kaɗai ce dai a gidan nasu dai. A yadda ake zuwa gunta. Ɗan wata dai ka san ba wani zuwa gunta.
To ai ni ma abin da na gani kenan, amma
Kawai mu tafi.
Za mu wannan, za mu wannan. Dole.
Nabila, wanda yake faruwa ne kwana biyu na ga baki zuwa makaranta, shi ne dalilin da yasa na ce bari na zo na ji me yake faruwa.
Wallahi lafiya ƙalau, kwana biyu ne ba na jin daɗi shi yasa.
Ubangiji Allah ya bada lafiya.
Amin ya Allah.
Amma ya dai kamata ki koma makaranta.
Insha Allah mun da ni zan koma.
Saboda kin san mutane fa suna ta neman ki.
Ok, to ya school ɗin?
Lafiya lau wallahi.
Kai fa ka san wani abu. Allah. Ina kama magana. Daga ya kan yi da Allah. Wallahi Allah ya kai kuma na ci. Abin kuma dai ka ci abin da ya gani ba. Na kan yi wallahi shi wani Abin da ake gaya min Nabila kan ki gaskiya ne? Abin da mutane suke faɗa a gari daman haka ne?
Abdul, wallahi classmate ɗina ne.
Wallahi ni classmate ya ka ta yi ba abin da daban, babu wanda zan ga cikin.
Abdul, Abdul.
Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba, shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam, yaro ko kuma babba. Sannan shi da cutuka san ba su yi kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba. Sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka, yawan kulawa su.
Dan kawai yaran na a rubuta musu takardar kora.
Kawai Ahmad son ka nake.
Kai har yanzu ba za ka daina tunanin wannan yarinyar ba?
Na taɓa ce maka ina son ka?
Ni idan zan yi soyayya, ina so in je wajen wacce ta san mutuncin mutane.
Dan na sake jin irin wannan case ɗin, wallahi korar ku zan yi daga makarantar nan.
Abokaina, ni fa na yi mamaki principal da bai ce mu taho da iyayen mu ba.
Ya je ya kore mu yawo kansa.
And told me what is verb.
Simple means is an action word.
Kai, a gaskiya Aminu malamin na yare na mana wayo.
Daman complain ake mun a gida akan cewar ba ni da ƙoƙari.
Kuma girman ka.
Haka yake, girman kan tsana dai. Isa ni ba ma hiri dai.
Ko zuwa zan yi mu zo ne.
Da makauniyar?
Kaga boss ko?
Wannan yaran gaskiya suna zame mana ciwon kai a cikin makarantar wannan.
Ka kalli fuskar yaran nan gaba ɗaya da muka zo da su.
Eh, na gan su.
Abin da nake so da kai, kar in sake ganin kafar wani yaro a cikin makarantar nan.
Labarinka ya cika gari, ko ina zancen ka ake lungu da sako. Ka zama tamkar daren Lailatul Qadr ga ma'abota so da ƙauna, maza da mata. Ko ina son maganar ka ake, ko ina son ganin ka ake.
Allah dai ya sa tun daga gida kika hau a daidaita sahu har ya kawo ki nan wajen, kuma ina fatan babu wani ɗa namiji da ya kallon min fuskar ki. Kin yi kyau iya kyau, kin iya tafiya, kuma ga ki da idanuwa dara-dara masu ɗaukar hankali.
Tunda na zuba ido kuma sannan na kasa kunne a cikin unguwa ban ji motsin ki ba. Na san tabbas ba zan rasa ki a nan ba.
Subhanallah.
Dama na san haka zaki ci.
Da sanda na waye gari ba tare da na yi tozali da ita ba, ranar ba zaman lafiya. Muryarta tana ɗaya daga cikin abin da yake sa ni sukuni. Wadda nake iya gani in samu jin daɗi fiye da ita. Hasali ba a taɓa yin macen da na ji ta kwanta min a rai sama da ita ba.
Ban taɓa tunanin girman soyayya ya fi girman duniya ba sai a wannan lokacin.
Akan me zan yi asarar murmushi na akan wanda bai dace da shi ba? Kowa ma zai iya furta kalmar su, amma ba kowa ne yake daraja.
Idan yanzu kika amincewa da tayin da na yi miki, hakan yana nuna min cewa dama ɗabi'unki ne mai da hannun kyauta baya.
Da a ce iya tsara zancen baka zai sa ni amince da samari. Da baka haɗu da ni ba.
Malamin ƙauna.
Wannan wani irin rashin hankali ne nan da akuyanci haka? Wace ce ke da zaki zo kawai ki watsa min ruwa?
Ai yanzu kika fara ganin rashin hankali, muddin zaki ci gaba da shiga gonar da ba ta kyau.
Abu biyu ne yake tafi da ni, Farida. Kashedi ne ga tsohon saurayinki, kin san ko waye, Kuma kin san zan iya aikata komai akan duk wani wanda ya rabe ki, ko dan waye a garin nan.
Ok, barazana kake mini?
Ko ɗaya, kawai dai in kunne ya ji, kin gane?
Ya sanya ni a damuwa, ya ruɗa min duniya. Duk abin da ya shafe ka, bana ganin sa a ganga. Ina guje maka shuka a gonar da ba za ka iya girbewa ba.
Kin san kowane ƙauna da irin nashi. Akwai short time, akwai long time.
Na kuma lifetime ne, ƙarshe cewa za ka yi kana sona. Kuma na daɗe da samun wanda yake sona, malamin ƙauna.
In Malamin Ƙauna.
Me yasa ke dan Allah ba kya daraja irin san da nake miki?
Haba, haba dan Allah, wai me haka? Wai kai duk inda muka je sai ka kunyata ni. Haba dan Allah, wai me yasa kake mun haka ne?
To na mun asiri. Ka ce duniya.
Ita ƙauna haɗe take da numfashi. A cikin jini da tsokar ma'abota ƙauna take rayuwa.
Malamin ƙauna, malamin matasa, kuma malamin mata.
Duk inda ƙauna take, to fa tana tare da matsalarta. Sai dai a dinga ƙoƙarin kaucewa hakan saboda gudun rushewarta.
What? To wallahi ba malamin ƙauna ba, ko malamin ruhi ne, idan har bai shiga taitayinsa ba, sai na kawo ƙarshensa a duniya.
Coming soon.